Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wannan tafiyar da Yaya ya yi, ya yi ta a cikin sa'a sosai, don ba ƙaramin alheri ya jawo mai ba, saboda hazaƙar shi da ya gwada a can, ya samu kyaututtuka masu amfani daga hannun manyan 'yan kasuwan ƙasashen duniya da suka ji daɗin yadda ya warware matsalar da ke addabar su shekara da dama. Ya siyo mana abubuwan buƙata masu muhimmanci a rayuwarmu tare da sarƙoƙin gold masu tsada. Abubuwa dai masu muhimmanci ya siya mana daga can duk a cikin ribar da ya samu a can ɗin. Ko da yaushe muna maƙale da waya muna mishi ya gajiya ya aiki da sauran abubuwa. Kowaccenmu tana ƙoƙarin nuna nata bajintar don kawai a ce ita ce star a gurin miji, ta fi sauran samun guri. Yau ma haka ne kamar kullum. Ina zaune a ƙasa kusa da Dije. Hankalinta gaba ɗaya yana ga program ɗin da ake yi a TV na girke-girken gargajiya. Sai kawai na ji ina buƙatar jin muryar ɗan uwana masoyina mijina uban ɗana. A hankali na ke neman layin shi don in ji lafiyar shi saboda mun yi waya da safe. Yake ce min za su shiga wani urgent meeting ne a lokacin. Kira ɗaya a na biyu na ji ya ɗaga da wayar inda yake magana a kasalance. Yana cewa, "Minatu, yaya kuke? Ina big man, yana lafiya ko? Ya baƙinki?" Ina mai lumshe ido tare da jin daɗin muryar shi da na ji har a cikin raina. Hakan ya sa ni sakin ajiyar zuciya. Wanda shi kanshi Yaya Abubakar ɗin sai da ya ji tamkar yana a kusa da ni, ya jawo ni zuwa jikin shi. Cikin ɗan lumshe ido nake cewa, "Yayana, kana lafiya? Ya aiki da jama'a?" Ya ce, "Alhamdulillah ƙanwata." Murmushi na ƙara yi tare da ɗan yin shiru na wani lokaci. Sai yake ce min, "Minatu," ni kuma a lokacin nake cewa, "Yaushe ne za ka dawo yayana?" "Masha Allah Minat, yau ke ce mai tambayar yaushe zan dawo? Ashe yanzu an damu da yayan kenan. Ko dai big man ne ke tambayar baban shi?" Murmushi irin na manya ɗin nan na yi ina cewa, "Haba dai yayana. Ai kai ma ai ka san ko a da can an damu da kai." Ya ce, "To alhamdulillah. Tun da yanzu har an fara fitowa fili ana gwada min so irin haka." Ya ce, "Insha Allahu kwanan nan zan dawo Minat, ina nan ina shiri. Yanzun haka ina gurin sayen mota ne." Da sauri cikin mamaki nake cewa, "Mota kuma yayana? Ga mota har uku a ƙofar gida ba a yi komai da su ba za ka ƙara wani kuma?" Murmushi na ji ya yi yana cewa, "Wannan ɗin tana da kyau ne, sai dai na kasa zaɓen kala mai kyau, ga fari, baƙi, green, ash, yellow, brown, red, har pink akwai." Sai cewa ne ni sai na ga kamar baƙa za ta fi ɗaukar idon jama'a ko yayana? Ya ce, "Alright, ina ga kawai na ɗauki baƙi zai fi." Na amsa da cewa gaskiya kam. Mun kai wani lokaci muna hira da shi inda yake ɗan min bayani akan irin yanayin ƙasar nasu. Amir ne ya farka daga barci ya fara kuka, shi ne ya sa muka tsayar da wayar ni da shi. Ashe kamar yadda ya tambaye ni cewa wace kalar mota nake son ya zaɓa, hakan ne ya tambayi sauran abokan zamana. Cikin ikon Allah kowa da irin kalar da ta zaɓa, don haka kowa kalar da take ra'ayi ya saya mata. Gaba ɗayanmu in person. Sai muna ji ai wanda duk ya tambaya to ita ce star, tunda har yana tambayar ra'ayin mutum. Kowa ta hau iska da jiji da kai cewa ita fa ta kai, don da ita miji ke harka yanzu. Lawal mijin Fatu ne wa magana. Idan zai kai yaran Fatima school don Allah ya haɗa da Aisha, ɗiyar Anty Safiya wacce take tare da ni yanzu. Hakan aka yi kuwa don tare aka kai su school ɗin. Yana da ɗan nisa sosai da unguwarmu. Fatima ba ta da labarin cewa da Aisha za a dinga zuwa school ɗin. Sai wani fankama take yi wa mutane a cikin gida. Sai ranar da yaran za su fara zuwa school Lawal ya zo ɗaukar su ta ga Aisha ta fito cikin nata shirin. A take ta nuna ɓacin ranta a fili har ta kasa ɓoyewa, sai ta fara yada magana cewa an gwada mata baƙin ciki a fili don za a kai yaranta makaranta shi ne za a ɗauko wata yarinya can a haɗa su tare. Babu wanda ya tanka mata ba don tsoro ba ko fin ƙarfi. Kawai sai don bin umarnin mai gidan da ya ce ba ya son fitina har ya je ya dawo. Yarinyar ta yi kyau sosai a cikin yunifom ɗin inda na sa Baba Wada suka sayo mata duk wani abun da za a buƙata na rayuwar school ɗin. Alhamdulillah, don kowanmu sai shirin dawowar mai gida ake yi daga gyaran gida, gyaran jiki da sauransu. A yanda ya so, ya so na karɓi girki amma sai na ce mai Ya bari Anty Sadiya ta yi don girkin namu ya zo daidai. Da farko har ya ɗauki zafi a kan zancen, amma daga baya sai ya fahimci me nake nufi. Dukkanmu muna a ƙofar gida a lokacin da ya iso cikin murna da farin cikin isowar shi. Ya murje, ya yi kyau da ɗan ƙiba da haske, sajen shi ya kwanta mai lif a fuska. Sai ƙamshi ke tashi daga jikin shi. Tsakanin Fatima da Salawatu sai rige-rige ake yi a rungume shi, inda ya haɗo su gaba ɗaya ya rungume su. Da gudu yaran Fatima suka sheƙo suka rungume shi suna mai sannu da zuwa, inda ya rungume su zuwa jikin shi. Yana ɗan ɗaga su ɗaya bayan ɗaya yana dariya tare da kiran sunayensu. Cikin jin daɗi ita ko uwar tana daga bayansu sai washe baki take yi don murna. Ɗago kan da zai yi muka haɗa ido daga gurin da muke tsaye. Ina sanye cikin riga da siket na atamfa sufa, ɗinkin ya zauna min ɗas a jikina. Ina rungume da Amir a kafaɗata, sai Aisha wacce take kusa da ni a tsaye. A hankali ya fara takowa zuwa gare ni cikin fara'a da sakin fuska. Da ni yadda yaron ya rungume mu zuwa jikin shi tare da ɗan sauke ajiyar zuciya. Ya sake ni yana ƙoƙarin karɓar yaron a hannuna. Cikin ɗan wasa yake cewa, "Kai kai kai kai, wannan yaron ya kai kai wannan yaron." Ya juya gurin Dije yana cewa, "Me kuke ba shi haka ya yi wannan ƙiba?" Cikin dariya Dije ke cewa, "Ai nonon uwarshi wallahi yana da kyau, kowa ya gan shi sai ya yi magana." Daga haka yana zance da mu muka bi shi baya zuwa cikin gida, inda gaba ɗaya aka rufa mana baya. Wani irin kallon mamaki Fatima ta bi mu da shi, a zuciyarta tana cewa lallai akwai rigima a gidan nan. Don wannan yarinyar shu'uma ce ta ƙarshe. Yanzu duk plan ɗin da na shirya ta rushe shi. A lokaci guda ta nuna ma duniya cewa ita ce mai fawa a gurin wannan mutumin ko? Gaskiya akwai aiki a gabanta ja. Dan sai ta yi yadda za ta yi ta maida Minatun nan wata sabba can daban. Mutanen ma'aikatarsu da suka rako shi gida suna daga tsaye suna kallon duk abin da ke wakana. Sai mamaki suke yi yadda yake tara iyali haka masu yawa kuma ɗirka-ɗirka. Anty Sadiya ta tare shi da girki mai daɗi, sai wani lumshe ido yake yana ci ba don komai ba, sai sanin da ya yi ko girkin wa yake ci. Ko da a cikin mafarki ne zai iya shaida girkin Fatima, duk da ya daɗe bai ci ba, amma ba zai iya mantawa ba. Sadiya ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ga yadda ya ji daɗin girkin, sai yabo yake yi. A cikin zuciyarta sai take gode wa. Ko da a cikin mafarki zai iya shaida girkin Minatu, duk da yadda bai ci ba amma ba zai iya mantawa. Duk yayin da ya daɗe bai ci ba, amma ba zai iya mantawa ba. Sadiya ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ga yadda ya ji daɗin girkin, sai yabo yake yi. A cikin zuciyarta sai take gode wa Minatu wacce ta ba ta wannan shawarar. Amma sai ta nuna ai ba za ta yi ba, amma Minatun ta matsa mata har sai da ta yarda ta yi girki tare da taimakon Minatu ɗin, wacce za a iya cewa ita ce ma ta yi aikin daka. Sai ga shi sanadin haka albarka ta samu daga mai gidan, wanda sai daɗin hakan yake ji. Ita ko a zatonta zai mata wulaƙanci a kan sharrin da mahaifiyarta ta dinga ƙulla musu da daɗewa har asirinta ya kai ga tonuwa. Amma sai ta ga saɓanin haka daga gare shi, inda ya nuna mata cewa ba komai, tamkar ma bai da labarin zancen. Abin da bata sani ba shi ya yi ta Abin da bata sani ba, yayyinta suka yi ta kiran shi suna ba shi haƙuri tare da iyayen shi maza a can birnin Kebbi ɗin. Bayan ya gama ci ya wanke hannayen shi, ya saki ajiyar zuciya a hankali. Gaba ɗaya iyalan shi muna falo a zaune, inda yake nuna mana farin cikin samun mu da ya yi a cikin kwanciyar hankali ba tare da wani fitina ba. Nan yake ƙara kwantar mana da hankali tare da ba mu labarin irin nasarorin da ya samu a wannan tafiyar. Ya kuma jaddada mana cewa idan mun ci gaba da zama haka za mu sha mamakin shi sosai ga alherin da za mu samu a gare shi. A fili duk muka amsa mai da cewa insha Allahu za mu kasance kamar yadda yake fatan samun mu. Sai dai a cikin zukatanmu kowa da irin abin da take ƙiyastawa a kai. A game da 'yar uwata kuwa sai wanda yake jin haushinsa yake yi a rai, yana zagi. Sallamar da aka yi mai ya sa taron mu watsewa a lokacin saboda mu ba wa masu zuwa gaida shi guri.
Ai ana watsewa aka fara cewa munafunci ne ake ƙoƙarin ƙullawa a gidan nan kawai, kuma wallahi ni ba zan yarda ba. Dan ba zaman mace nake yi ba balle ta juya ni. Dan me ba za a bari ya dawo ya nuna gurin wacce zai sauka ba? Sai kawai a wani tsara cewa wai a gurin uwar gida zai sauka. Mun fahimci me take nufi da zancenta, amma sai muka ƙyale ta, don zuwa yanzu na fahimci cewa ba ta da daɗin zama ko kaɗan. Ga ta da yawan ƙyashi da hassada a rayuwarta. Ita dai komai a ce a gurinta aka gani ko aka ji. Salawatu ce ta ba ta amsa da cewa ai hakan ma ya yi daidai, tunda abin zai bi layi a zo a daidai. Don haka ni ban ga wani abin fitina ba a nan. Sai cewa ta tunda ke dama baki san ciwon kanki ba, ai shi ne za ki faɗi hakan. Lallai wannan baƙauyiyar ba ki da wayo, yau na yarda cewa ke dabba ce ta gaske wallahi. Ba yau ba dama na san cewa kina ɗaukar kanki a wani matsayi kamar wata can. Nan ko baƙauyiya ce ke wacce ko normal dress ba ta iya ba balle magana. Ta wani wurga mata harara tare da jan tsaki, ba ta ƙara tanka mata ba, ta sa kai zuwa ɗakinta. Fatima ta ce uwarki ce mai irin wannan siffar da kika faɗa, ta faɗa a zuciya. Har zan saka ƙafa a fat ɗina na ji wannan irin zagin da ta jefa wa Salawa. Sadiya ta ce kai, amma dai hakan ba daidai ba ne, daga magana sai saka zagin iyaye a ciki. Ke tsinanniya algunguma, 'yar azzaluma mai shiga tsakanin masoya. Allah ya tona asirin uwarki, kowa ya gama sani a duniya ko ita wace ce, mayyar banza kawai. Ke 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 ke. Muka ji muryar Yaya Abubakar yana faɗa, duk ba mu san da shigowar shi ciki ba a lokacin. Me haka? Har da irin wannan zagin a gidana haka? Zagin kuma wai na iyaye can? Ta jiyo tana duban sa ranta a ɓace za ta yi magana, a zuciya ya daka mata tsawa. Yana cewa shut up, ba na son hauka, wallahi ki ɓace min da gani. Dan ba zan ɗaukar miki hakan ba wallahi. Idon Fatima ya kaɗa ya yi ja saboda bala'i, ta jiyo tana duban shi ta ce ni ce mahaukaciya saboda wannan bijimar matar taka? Ya watsa mata harara da cewa idan na ƙara jin muryarki wallahi yau zan ɓata miki rai fiye da tsananinki. Fiye da tsammaninki. Tsabar bala'i da Fatima ta gani a idon shi, don haka ta san komai zai iya faruwa. Kawai ta sa kai zuwa ɗakin ta rai a ɓace, tana tunanin yau kan Sadiya take gani ba kowa ba. Bukar ɗinta ya wulaƙanta ta a gaban kowa. Lallai namiji bai da tabbas, a bar shi dai kawai inda aka gan shi. Yau shi ne har da kwance mata zani a kasuwa gaban duk matan shi, har da baƙin gida su Dije. Washegari mun tashi da baƙi masu zuwa taron mai gida, wanda sai murna ake mai na alherin da ya samu. Sai zuwa wannan lokacin muka fahimci cewa ba ƙaramin nasara wannan tafiyar ya jawo mana ba gaba ɗayanmu. Ba don komai na ce haka ba sai duk 'yan tim ɗin da suka zo da irin alherin da za mu samu daga gare su. Musamman ma Amir, wanda yana tare da mahaifinshi, idan an mai kyauta sai ya ce a kawo min, namu ne. Tun misalin ƙarfe 2 muka fara aikin girkin abincin da za mu yi a can main kitchen na gidan. Tuwon alkama, miyar kuɓewa da fatar shanu da nama, sai man shanu da aka zuba a cikin shi. Sai ƙamshi ke tashi sosai ta ko'ina. Da ka shigo za ka ji yadda guri ya kaure da ƙamshi. Mun yi masa haɗin drinks na gargajiya, zoɓo da kunun aya. Suna ƙamshin kayan yaji. Na samu sauƙi don Amir sun fita da baban shi zuwa cikin gari. Fat ɗin Yaya Abubakar na shiga, inda na fara aikin gyara gurin da yake buƙatar gyara. Kafin wani lokaci na wa ɗakin ƙwal, sai ƙamshi da sheƙi ke tashi. Tun daga step ɗin za ka gane cewa ɗakin ya samu gyara yau. Sau uku ina cika dustbin ana zubarwa a ƙasa. Bathroom ɗin shi ma na gyara shi ta ko'ina tsaf, sai ƙamshi ke tashi. Kafin su dawo na yi wanka na gyara jikina a cikin wani simple dress na doguwar riga mai hannu shara-shara. Tsakiya a ɗaure da igiya, sai ƙamshin turaren oud ke tashi daga jikina. Ina ƙoƙarin ɗaure kaina ne ya shigo ɗakin, ɗauke da yaron da ke barci a kafaɗar shi. Ban san da shigowar shi ba, sai ji na yi ta bayana ya ɗan rungumo ni zuwa jikin shi, kusan a tare muka sauke ajiyar zuciya. Saboda wani shock da ya ziyarce mu a lokaci guda na lumshe idanuwana. Daidai saitin kunnuwana na ji muryar shi yana cewa a shock, ban iya cewa komai ba sai sauke numfashin da na yi kawai tare da cewa kun dawo. Ya amsa cikin lumshe idanun shi yana cewa mun dawo, amma big man ya yi barci tun a mota. Haka na yi ta yawo da shi. Murmushi na yi ina ƙoƙarin karɓar yaron a hannun shi ina cewa a hankali, oh Amir, yau ka wahala da daddy ko? Yau ka wahal da daddy ko? Wa ya faɗa miki Minat, ni da yau nake ganin cewa na fi kowa sa'a a duniya. Ni da Allah ya ba wannan ƙwalelen yaron abin sha'awa, kin ko ga irin yadda muka samu kasuwa yau?
Murmushi dai a lokacin da na ga ya ciro kuɗi ya miƙo min wasu ledoji. A cikin ladabi na karɓa tare da juyawa zuwa shimfiɗar Amir saman gado tare da ɗan ajiye ledar daga gefen gadon. Farkawa yaron ya daga barci tare da sakin kuka, abin da ya kai ni ga ɗan kwantawa don na ba wa yaron nono. Daga gurin da yake tsaye yake cewa, "Anya Big Mom, za ka ko tausaya wa abbanka kuwa?" Wayar shi da aka kira ya sa shi dakatawa, sai ma ya fita daga ɗakin inda na bi bayan shi da kallo. Ina mai lumshe idanuwana. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.